Lokacin da Abdurrahman ibn Auf ya sallama, qama Rasulullah sallama, sai manzon Allah ya tashi, yutimmu salatahu, ya cika sallati. Fa abza zalikal muslimin, da wannan al'amari sai ya ba musulmi tsoro, ko hankalin shi ya tashi. Ka san ko wani limami wanda ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya taho an tada sallah, sai hankalin mutane ya tashi. To bale ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutane hankalinsu ya tashi. Wa akasaru tasbiha, sai suka yawaita tasbihi, subhanallahi subhanallah, suka yawaita tasbihi shine ko wa akasaru tasbiha. Falamma qadan nabiyyu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare salatahu sallati, aqbala alaihim, sai manzon Allah ya fuskance su. Sun maƙala, sannan ce a hasantum, kun kyauta, kun kyauta, kun yi abin da daidai. Ta gani ko? Au koko ƙala ya ce asabtum, asabtum, kun dace. Shakka na ga mai ruwaya, shi manzon Allah da ya cika sallah tai ya fuskanto su cewa ya kun kyauta, ko ce musu a hasantum, a hasantum ya ce musu, ko asabtum, kun dace, kun yi abin da ya kamata. Ya gabi duhum, manzon Allah yana musu guri, yana jin daɗi, yana farin ciki, an sallu salata liwaqtiha, sun yi sallah cikin lokaci. Manzon Allah ya ji daɗin abin da suka yi. To ka gani haka aka limanci. To shi an liman wanda in aka makara aka tada sallah, in ya to bayyin hushi. To ka gani ga wanda an limamin limammai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a gabata ce, ba a gabata ce, amma gashi yanzu an gabace shi, ya taho ya ce an kyauta, ya ce kuma kun yi abin da ya daidai. Manzon Allah ya ji daɗi, ya yi farin cikin cewa ya ji daɗin da sun kai sallah cikin lokacinta. To haka ya kamata limamai su yi koyi da irin wannan, ba limamai su yi ta faɗa da na'ibansu ba. In dai don Allah aka yi, ai na'ibi yana da amfani ga kowane aiki. Don Allah ɗai abbai gajiya, in ba Allah ba kowa ajizi ne, kowa ajizi na. Allah ɗai abbai kasa. To ina laifin wanda an mataimaki in ba kana ya taimake ka, in ba kana ya kama maka aiki? To don haka in ka iske ka ɗan daɗe baka zo ba aka tada sallah, ka ce ma adalla, haka ya kamata, ba ka aza mutane faɗa ba. Amma su ko mutane su rinka ba limammai alhaƙinsu lokacin da ya kamata liman ya taho, to a jira shi, kada abin ya zama kamar jayayya. Kana ganin wasu na yabai da an ɗan lokaci kaɗan ƙusut sai su faɗa gaba, sai ka ce ya so so, dama abin ya zama kamar munaza'a kenan. A'a, a ba liman alhaƙin shi lokacin da ya saba zuwa, in bai ƙure ba to a ba shi alhaƙin shi. Amma ya ka cimma lokaci, lokaci ya kamata ya zo bai zo ba, lokacin sallah ya yi, to shi kenan sai a sa liman wanda an na'ibi ya ba da sallah. Shi kuma in ya to ya iske ana yi sai ya bi. Shi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a hasantum, kun kyauta. To shine ko? To ce haddasana Muhammadun Rafi'in wal Hulwani qala, sun ce haddasana Abdurrazzaq an ibn Jurayj haddasana ibn Hisham haddasana ibn ko haddasana ibn Shihab an Isma'il ibn Muhammad ibn Sa'ad an Humrata ibn al-Mughirati. Eh, mun tsallake to an Hamzata ko? An Hamzata ibn al-Mughirati ko? Shi ma ya zo da nahwa hadisi Abbadin, ya zo da hadisi tankacin hadisin nan na Abbadu. Qala al-Mughiratu, Mughiratu ya ce, shi wanda ya daki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aradtu, na nuhi takira Abdurrahman, in jayo Abdurrahman. Lokacin da muka zo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tada sallah, Mugira ce na so in jayo Abdurrahman, in dakatar da shi, in nuna mai cewa ga manzon Allah ya iso. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da'a, rabu da shi, in bashi ya ci gaba da sallah. To abin Allah duk guda ne. Shi Mugira ce na so in dan nuna mai, in yi mai ishara ga manzon Allah ya iso don ya jaye baya. Sai manzon Allah ce da'a, ka rabu da shi, a bashi ya ci gaba da sallah.
Lokacin da aka ci gaba sallah, aka sallama, ya tashi ya ramka wannan raka'a da ta kuce mai ta farko, sai ya ce ahsantum, kun kyauta. Ko kuma abin nan, asabtum, ko kun dace. Ya ce ahsantum, ko ce musu yayi abin nan, asabtum, kun dace da abin da sunna, abin da daidai. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد وزهير بن حرب قالوا sun ce حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري، عن الزهري. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد وزهير بن حرب قالوا sun ce حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي، daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa haddathana Harun ibn Ma'ruf wa Harmalatu ibn Yahya qala sun ce akhbarana ibn Wahab akhbarani Yunus an ibn Shihab akhbarani Sa'id ibn Musayyib wa Abu Salama ibn Abdurrahman annahuma sami'a, sun ji Aba Huraira yaqulu, yana cewa qala Rasulullah sallama, manzon Allah ya ce at-tasbihu lirrijali wat-tasfiqu lin-nisa'i. At-tasbihu lirrijali, tasbihi wato abin nan, maza tasbihi suke yi in wani abu ya maye musu a cikin sallah. Wat-tasfiqu lin-nisa'i, wato tabi kuma na mata ne. Zada Harmalatu, Harmalatu ya ƙara fi riwayati, cikin riwayati. Mun yi bayani can inda an kai to aiko. Zada Harmalatu fi riwayatihi qala ibn Shihab, ya ce wa qad ra'aytu rijalan, na ga mazaizai min ahlil ilmi, daga ma'abuta ilimi, yusabbihuna, suna tasbihi, wa yushiruna, kuma suna yin ishara. Yace na ga mutane ma'abuta ilimi, in wani abu ya faru cikin sallah to suna yin tasbihi kuma suna yin ishara. Kuma wanda can mai motarsa ya ce ashara wa asharu ko? In ishara na yi, in kamar suna, akwai wasu waɗanda a gehen liman inda yake ganin su. Misali sun ce, suka ce subhanallah, liman bai gane abin da an kai ba. Subhanallah. To shine mai motarsa ya ce ashara wa asharu. Mi aka yi? Sai shi musu mi aka yi? In akwai wasu gehe ne inda suka ganin mutane suna ganin shi, mi aka yi? Sai su yi mai haka, raka'a biyu aka yi. To in magariba ta san an bar guda ko, ya sallama. In mai raka'a huɗu ta, ya san raka'a biyu ya sallama. Ashara wa asharu kenan. Kahin ayi magana kenan. Kahin ayi magana. In ayi subhanallah liman bai gane ba, to sai shi ishara, mi aka yi? In akwai wasu gehe ne waɗanda ka gani ishara ta yi, shi kuma yana ganin ishara su, sai su mai haka, raka'a biyu aka yi, aka sallama. Ko kuma raka'a uku, kaga ya san abin da zai yi. Sai ya tashi ya cika sallah ta sai shi ba'ada. To in kuma wannan ba ta yi duka, to sai a yi magana. Magana cikin sallah, in ta gyaran sallah ta, in ba ta yi yawa ba, ba ta ɓata sallah. Sai ya ce mi aka yi, mi faru? To sai liman abin nan, su ce raka'a biyu aka yi aka sallama. In mai raka'a uku ta, an rage guda kenan. In mai raka'a huɗu ta, ya rage biyu kenan ya sallama. To sai ya san abin da za shi. Shine ko? In magana ba ta yi yawa ba, in ta gyaran sallah ta, ba ta ɓata sallah. Lokacin da manzo Allah sallama ya sallah raka'a biyu ko la'asar ce ko azhur, wasu ce azhur su ce la'asar, shi dai mai ruba'iya ta dai mai raka'a huɗu ya sallama sallah, sai wani sahabi da aka ce ma Zul Yadaini ya ce ya Rasulullahi, a qasurati salatu am nasita? Shin rage sallah an kai ko kamance? Ya ce kullu zalika lam yakun, ko guda ba a yi ba. Sai shi ko ya ce la budda min ahadi hazaini, babu shakka ɗayan waɗanga kam ya abku. Manzon Allah sallama ya ce masa habbai atusaddiquna Zal Yadaini? Kuna gaskanta Zul Yadaini, wai magana ga da ya faɗi gaskiya na? Suka ce na'am. To sai ya cika sallah ce, sai ya sallama, ya ce inni la'ansa aw unasa li asunna lakum. Inni la'ansa, ina mantuwa, aw unasa, ko kuma ana mantar da ni, li asunna lakum, don in sunnanta muku hanya.
A gwada muku hanyar gyara sallah. To kaga maganar da ya cewa bai manta ba kuma ba a rage ba, haka abin yake. Yayi magana bisa ga haƙiƙa, wai ba shi yammance ba. Kaje ce inni la'ansa au unassa. Shehu Abdullahi yana cewa wala taqul nasitu bal unsitu. Karka ce na mance, bal ka ce unsitu, an mantar da ni. Shi Allah da bi don abin ba gare ka yake ba, majazi ɗaya na ba, abin ba gare ka yake ba. Don haka wala taqul nasitu bal unsitu. Don haka manzon Allah sallama yayi magana bisa ga abin da a haƙiƙa lallai ba a rage sallah ba, kuma ba shi yammance ba, mantashe shi an kai. To shine sai aka kawo cikon sallah raka'a biyu, ya sallama. Bayan ya sallama ya ce inni la'ansa au unasa li asunna lakum, ina mantuwa ko kuma ana mantar da ni don in sunnanta muku hanyar gyaran sallah. Saboda gyaran sallah akwai alkhairi ciki, kuma shi ya iya limanci, ba mutum shi shekara bai rakanuwa iya sallah ba. Iya sallah, sallah ta ɓaci mutum ya gyara shi, wannan wani taimakon Allah na rashin mantuwa. Wasu Allah zai ba su irin wannan, to daɗe ba su yi rakanuwa ba. To amma dai abin da iya sallah ya zan in wani abu ya faru mutum na iya gyara don a samu alkhairi mai yawa. Shehu Abdullahi yana cewa cikin Lawul Musalli: salatu sahabin jubirat khairu mini 70 la sahawa biha fastabini. Ku kama min malin rawani. Salatu sahabin, sallar rakanuwa, wai wadda aka rakana aka gyara, khairun tahi mini 70 daga sallah 70 la sahawa biha, waɗanda babu rakanuwa cikinsu, lafiya lau aka yi su. Ya ce to sallah wadda aka rakana aka gyara ta fi sallah 70 wadda babu rakanuwa cikinsu. Shehu ya ce wata bini ka fiɗi bayani abin da ya sani faɗi wannan magana, don ya san wani zai ce, ah, to kaka za a yi sallolin da aka yi lafiya lau babu gargada, ga sallar da aka rikice aka rikice aka gyara kacar a ce ta yi sallah 70. Sai ce li'anna ko shi ka bi ya ce li'anna ha turgimu li shaytani kuma fayurta jafi harilar rahmani. Li'annaha, saboda ita sallah wadda aka rakana aka gyara, turgimu li shaytani, tana turmuzar da hancin shaytan. Shi shaytan abin da ya kaso shi rikita ka, sallah ta ɓace, abin nan sallah ka ta ɓaci, ka rasa wadda za ka yi. Sai ka ce a to ai bari in koma wata da ya mahi min sauƙi a sha. To shaytan ya samu wanda ya kaso, sai ya ta dariyarka. Li'annaha turgimu li shaytani kuma fayurta fi haridar rahman, fayurta fi haridar rahmani, ana raja'in samun yarda Allah cikin irin wannan sallah wadda aka rakana aka gyara. Ko li'annaha turgimu li shaytani fayurta fi haridar rahmani. Sai ce wa man aada tarikan lijabri, wa man aada tarikan lijabri lam tujzihi wa fa'ilun lisharri. Wa man aada tarikan lijabri, wanda ya mai da sallah yayi wata sabuwa, wai sallah ta rikice ma maimakon ka gyara, to sai ka ta bari in yi sabuwa. To shi na shi wace lam tujzi, wannan sallar ba ta ishe shi, ba ta isa ta. Sannan wa fa'ilul lisharri, kuma ya aikata sharri, ya aikata biɗa. Ka gani, ya aikata biɗa, don haka ya aikata sharri. Kada shiga ƙoƙarin kai ne wai shi sallah ta ɓace mai yanzu wata kai bari in yi wata tunda dai ba wata matsala ta ba. A gaishe ka mai ƙarfi. Wannan aka son a gyara. Manzo Allah ce ba shi ita tai hatta yu addiha muraqqaqa, sai ya bashe ta tana abin gyarawa. Wasu malamai sun ce sai ya koma wata, ko ya yi wata sai ya koma wata, ko kafin shi samu a ce sallah ta yi. To da wannan wahala gumma a gyara ai. In mutum ya kare, in mutum ya kare haka ɗaya za a ɗauka ta a kai shi rami a ko shi yana yadda ba sai an yi yadda aka yi ba. In mutum ya kare ai ɗaura shi aka yi, ai sallah rayuwa gare ta. To saboda haka lam tujzihi wa fa'ilul lishari, sai ya kawo dalili kuma. To me yasa ya ce lam tujzihi wa fa'ilul lishari, kuma ya aikata shari, ya aikata bid'a? Yace izjabruha min haju khairil khalqi, ko izjabruha min haju khairil khalqi wa sahabihi wa huwa dariqul haqi. Ka gani, izjabruha domin gyaran sallah, min haju khairil khalqi, Ita ce tafarkin manzon Allah wa sahabihi, da sahabban manzon Allah. Duka in suka yi sallah aka samu wata matsala, gyarawa ake yi. Yanzu ba ku ji hadisin da muka karanta ba na Zulyadaini? Ai manzon Allah gyarawa yi. To wannan gyaran sallah shine tafarkin manzon Allah wa sahabihi, kuma shine tafarkin sahabban shi. In sallah ta rikice, to a gyara. Sai ce fal khairu kulluhu fil ittiba'i, fal khairu kulluhu fil ittiba'i, wa sharru kulluhu fil ibtida'i. Fal khairu, alkhairi, kulluhu, duka ne, fil ittiba'i, yana cikin biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk alkhairin duniya da lahira yana cikin biyan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa sharru kulluhu fil ibtida'i, sharri duka ne ina cikin ƙaƙa biɗa, ƙaƙa biɗa, ƙaƙo bidi'o'i. To shi abin nan, shi dukkan sharri. To don haka mutum shi sallah shi gyara shi a sunnan manzon Allah, shi a sunnan sahabban shi. Mutum ya ce a bari in bata in kawo wata, wannan sharri na ya aikata biɗa, ba ya saki hanyar manzon Allah da sahabban shi, saboda gyaran ake so. To Allah shi gyara muna, Allah shi kama muna mu gyara. To ina ne muka tashi, Malarwanu? Haddasana Abu Kuraibin ko? Haddasana Abu Kuraibin Muhammad bin al-Ala'i al-Hamdani, haddasana Abu Usamata an al-Walidi. An tsallake ko? To haddasana Muhammad bin Rafi'in ko? Nan ne. To haddasana Qutaybatu wa haddasana Qutaybatu ibn Sa'id, haddasana al-Fudayl ya'ani ibn Iyad, wa haddasana Abu Kurayb, haddasana Abu Muawiya, wa haddasana Ishaq ibn Ibrahima, akbarana Isa ibn Yunus, kulluhum dukansu an al-Amashi an Abi Salih an Abi Huraira an annabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma bi da hadisi na kacin wannan. حدثنا محمد بن رافع، حدثنا عبد الرزاق، أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة عن النبي، daga annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma bi mislihi, yazo da hadisi tamkacin wannan, amma waza da fi salati, ya ƙara ya ce fi salati, cikin sallah. Fi salati, cikin sallah. Wanda wani abu ya maye ma cikin sallah, to shi tasbihi. Wanda wani abu ya maye ma da ya ce can wa qarra'aytu rijalan min ahli ilmi yusabbihuna wa yushiruna, sai ce waza da ya ƙara ce fi salati, a cikin sallah. Kasan wasu ba su kawo shi ba, amma nan ya ƙara ce suna yin tasbihi kuma suna ishara fi salati. To shi na ce mai ruwaya wannan hadisi Muhammadu Rafi'i, waza da ya ƙara ce fi salati, suna yin tasbihi kuma suna ishara fi salati, cikin sallah. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء الهمداني، حدثنا أبو أسامة عن الوليد يعني ابن كثير، حدثني سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة قال، يا صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah yayi muna sallah, ma'ana yayi muna limanci, yawman, wata rana, sun man sarafa, sannan ya juya, ma'ana ya sallama. Bayan ya sallama, faƙala ce ya fulanu, ya fulanu, ya kaiwa ne, ala tuhsinu salataka, baka kyautata sallarka? Ya fulanu, ya kaiwa ne, ala tuhsinu salataka, baka gyara sallarka? Ala yanzurul musalli, shin mai sallah bai dubawa? Mai sallah baya dubawa idza salla, in yi sallah? Wai ma'ana shi tunani lokacin da yana sallah, kaifa yusalli, yaya shike yin sallah? Manzo Allah yana faɗa ayi sallah mai kyau, ayi kabbara mai kyau, ayi karatu mai kyau, ayi ruku'i mai kyau, ayi rab'i mai kyau, ayi sujuda mai kyau, sannan ayi rab'i mai kyau. Komi dai a yi shi da ɗumanina da itidali da komi, a yi sallah za kyau. To shine manzo Allah bayan an gama sallah, bayan ya sallama, faqala abin nan, faqala sai ce ya fulanu, ya kaiwa ne, ala tuhsinu salataka, baka kyautata sallarka, ma'ana ka yi sallah mai kyau? Shin ala yanzuru musalli, mai sallah baya dubawa? Wai ma'ana shi tunani, idza salla, in yi sallah, kai ku yusalli, yanda suke sallah. Fa inna ma yusalli li nafsihi, kowane mai sallah ya san cewa fa yana sallah don kai ne, ba wani shikewa ba. In yayi abu mai kyau, in yayi sallah mai kyau, don kanshi.
In yayi sallah wadda ba ta da kyau, mummunan sallah kuma don kanshi, kanshi ya cuta, bai cuci kowa ba. Shi na manzo Allah sallah ce mai sallah baya dubawa shi tunane, wa inna ma yusalli li nafsihi, yana sallah don kanshi. Sallar da haka kanka kakawa ba ta amfanin kowa, kai take amfani. Kun san shi Allah ibada kowa ba ta amfanin shi. Wada kafircin mai kafirci da sabon Allah mai sabon Allah baya cuta ma Allah, haka da'an mai da'a ba ta amfanin Allah da komi. Duk sallolinku da azumanku da zakkanku da hajjinku da mi da kuka yi don kanku ne, babu abin da za ku ƙara Allah da shi. Innahu huwal ganiyyul hamid. Allah ya wadatu gabarin kowa, ya wadatu gabarin komi. Don haka koyi sallah don kan shi yawa, annabi ya ce. Sannan manzon Allah ya ce wallahi wallahi la ubsiru, wallahi ina rantsuwa da Allah, la ubsiru ina gani min bayni yadayya gaba gare ko min wara'i baya gare ni. Wallahi la ubsiru ina gani min wara'i baya gare ni kama usuru min bayni yadayya. Yanda nake gani gaba haka nake ganin baya. Eh, to man fa man wannan manzo Allah ya ce to ku sani, wallahi ina rantsuwa da Allah, wallahi ina na rantse da Allah, la usuru ina ganin man wara'i wanda abba ya gare ni. Wallahi na rantse da Allah, la usuru ina ganin man wara'i wanda abba ya gare ni, kama usuru kama wanda ni ha gani min bayni yadayya gaba gare ni. Ko da shike duk suna daukowa ai ko, eh, ni ce duk suna yi ko. Ina gani baya gare ni kama wanda ni ha gani gaba gare ni, kuma ina ganin wanda abba ya gare ni kama wanda nika ganin wanda a gaba gare ni. Basharun la kal bashar bal huwa kal yaqutati bainal hajar. Manzon Allah ba irin kowa ba ne. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sattihi. Muhammadu ba irin kowa ba ne. Ai ya faɗi da kanshi lokacin da sahabbai suna son su yi koyi da shi wajen ɗoren azumi ko? Ya ka ɗauki azumi magariba ta yi a kicin abinci, jijjihi shi a hurce sai gobe kuma a share. Misali kenan ɗoren azumi annabi ɗaya ka yi ne, kuma shi ɗaya ka iya shi, kuma shi ɗaya ka halatta mishi. Wasu sahabbai da suka so su yi koyi da shi, aka ɗauki azumi magariba aka hurce, jijjihi aka hurce, wasu sun ka fara suma. Aka ga wata ya ce inda watan ya ƙaru da na ƙara muku, ba ku iyawa. Inni lastu ka mislikum, ni ba irin ku ba ne. Ga wani ruwa ya ce inni lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ni ina kwana ubangiji na yana bani abinci, yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Wai ma'ana yana bani ƙarfi ko ban ci abinci ba, ko ban sha abin sha ba, kamar ƙarfin wanda ya ci abinci ya sha abin sha. Ba irin ku ba ne ni. Inni lastu ka mislikum, ko inni lastu ka hay'atikum, ba irin ku ba ne. To annabi basharun la kal bashar. Yace wallahi ku sani, to manzon Allah ya ce musu kenan ku sani duk abin da kuka ina ganin ku, da mai ruku'in ƙwarai da wanda bai ruku'in ƙwarai duk ina ganin ku, da mai sujuda ƙwarai da wanda bai sujuda ƙwarai duk ina ganin ku. Inni wallahi la ubsuru ina ganin man wara'i wanda abba ya gare ni, kama usuru kama wanda ni ganin man war man bayan man bayni ko wanda kama wanda aka gaba gare ni. Ga wanda ya da namu kuma na farko, inni la usuru min bayni, inni la usuru min bayni ko min wara'i kama usuru min bayni yadayya. Duk ya kawo su. Akwai abin nan kasara, akwai jarra, akwai abin nan ko ya yi kasara, ya yi fataha. To shine kuma duk suna yi ko. To shine ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id an Malik ibn Anas an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi manzo Allah sallama kala ya ce hal tarawna min qiblati, kuna ganin alqibla ta ha hunanan? Ana sallah Madina ce kuna ganin alqibla? Shi manzo Allah yana ganin alqibla, shi yana ganin alqibla. Ai babu abin da ya ɓoye ga manzon Allah, yana ganin alqibla. Lokacin da ya tafi Baitul Maqdis, ya tafi yayi Isra'i, yayi Mi'raji, ya dawo, da mutane suka ce to mun yadda abin da aka faɗi, amma to sai kwanta mun masallacin Baitul Maqdis, sun san bai taba zuwa can ba. Gaba ɗayan ka ɗauko can tarar jirgi da ɗauko ya kwahe wani ruwa a kuranye mai shi gaba ɗaya, shina ganin shi, ya fassara musu shi, ginshiki gara kaza gare taga kaza gare kaza kaza kaza. Basirun bisiril gaibi qabla kiyani.
Annabi da ya hakan ya ce musu, kuna ganin alƙiblata ha huna nan? Fa wallahi, na rantse da Allah, nan manzon Allah inda ya kasalla yana ganin alƙibla, su ba su ganin ta. To don haka ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, ma ya kafa alayya ruku'ukum wala sujudukum. Wallahi ina rantsuwa da Allah, da ruku'inku da sujudarku babu abin da aka gare ni. Inni la arakum, ina ganin ku, wara a zahari, bayan baina. Duk abin da kuka ina gani, ina ganin ruku'inku da sujudarku. حدثني محمد بن المثنى وابن بشار قال سنت حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال ياتي سمعت قتادة يحدث, kina ba da labari, an Anas ibn Malik an annabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, qala ya ce aqimur ruku'a was sujuda, aqimur ruku'a was sujuda, ku daidaita ruku'inku, ku daidaita sujudarku, ku yi ruku'i mai kyau, ku yi sujuda mai kyau. Ko wallahi na rantse da Allah, inni la arakum, ina ganin ku, min ba'di, baya gare ni. Wa rubbama, kuma da yawa manzon Allah ya ce, wa rubbama qala min ba'di zahari, ina ganin ku min ba'di zahari, bayan baina. Idza raka'atum wa sajadtum, idan kuka yi ruku'i ko kuma idan kuka yi sujuda. Ma'ana ina ganin ku lokacin da kuka yi ruku'i, ina ganin ku lokacin da kuka yi sujuda, duk ina ganin ku, babu abin da a faki gare ni. حدثني أبو غسان المسمعي حدثنا معاذ يعني ابن هشام حدثني أبي وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد كلاهما عن قتادة عن أنس أن نبي الله، النبي الله صلى الله عليه وسلم قال يا أتموا الركوع والسجود، ku cika ruku'inku, wasu sujuda, kuma ku cika sujudarku, ku yi ruku'i mai kyau, ku yi sujuda mai kyau. Ko wallahi na rantse da Allah, inni la arakum, ina ganin ku, min ba'di zahari, bayan baina, ina ganin ku. Idza ma raka'atum, idan kuka yi ruku'i, wa idza ma sajadtum, haka nan idan kuka yi sujuda. Lokacin ruku'in ku ina ganin ku, lokacin sujuda ku ina ganin ku. Ko wa fi hadisi Sa'idin idza raka'atum wa idza sajadtum, shi ko haka ya ruwaito, ina ganin ku idza raka'atum wa idza sajadtum, idan kuka yi ruku'i ko kuka yi sujuda. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن حجر واللفظ لأبي بكر قال ابن حجر، ابن حجر ya oh to babu yana to ma da to azanka tunanin babu taharimi sabqil imami bi ruku'in aw sujudin wa nahwihima. To na ku ya ce babu nahyi ko? Na'am. To muku babu namu ya ce babu taharimi sabqil imami bi ruku'in aw sujudin wa nahwihima, da makamantansu. Ko ya ce babu nahyi ko? To ya ce haddathana Abubakar ibn Abi Shaybata wa Ali ibn Hujr wal lafzu li Abi Bakr qala ibn Hujr akbarana wa qala Abubakar, shi ko ya ce haddathana Ali ibn Mushir an al-Muqtar ibn Fulful an Anas, daga Anas qala ya ce salla bina Rasulullah sallama, manzon Allah yayi sallah da mu, yayi muna sallah, inji Anas ya ce manzon Allah salla bina Rasulullah sallama, manzon Allah yayi muna sallah za ta yi min wata rana. Falamma qada salata, lokacin da ya ƙare sallah, a qabala alaina, sai ya fuskanto mu, bi wajhihi, da fuskati. Wa qala ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni imamukum, ni ne shugabanku, ni ne limaminku, wala tasbiquni, kada ku riga ni, kada ku riga ni bin ruku'i wala bis sujudi. Kaga an hana ba a rigayen liman wajen ruku'i ko wajen sujuda. In aka riga shi haramun ne, in aka yi tare makaruhi ne. Amma in aka riga shi harrama da cikin sallah ko aka yi tare da shi, sallah ta ɓaci. Wuri biyu ɗaya na sallah ka ɓaci: in aka yi harrama tare da liman ko kuma aka riga shi, sallah ta ɓaci. Sai wajen sallama. Wajen sallama kuma in kuka yi tare da liman ko kan riga shi inda ganganna, sallah ta ɓaci. Amma can wajen sallama akwai sauƙi bisa ga wajen harrama, don in ka riga ka harrama da limami, shina ɗauke ma duk abin da ba farilla ba. To in ya zan bisa ga rakkana na kar riga liman sallama ko kun ka yi tare, daga baya ka ji liman ya sallama, to sai ka sake sallama. Liman ya ɗauke ma wannan rakkanuwar da ka sallama kuka yi tare ko kuma kan riga shi, saboda can ka samu kayi harrama ka bi shi sallah, ya ɗauke ma wannan nauyi. To amma wajen harrama, ko da gangan ko da mantuwa ko da rakkanuwa, kai Abin nan harrama sallah tare da liman, ko kai tare ko ka riga shi, sallar ka ta ɓaci. Ko ka riga. To shine manzo Allah ya ce to kada ku riga ni, ni ne limamin ku. Wala tasbiquni, kada ku riga ni bir ruku'i wala bis sujudi wala bil qiyami, haka nan wajen tsayi kar ku riga ni, wala bil insirafi, haka nan wajen sallama, shine insiraf, wala bil insirafi, haka nan wajen juyawa bayan an ƙare sallah kenan, an sallama sallah. Wa inni arakum, ina ganin ku amami, gaba gare ni, wa min khalfi, kuma ina ganin ku baya gare ni. Wanda nika ganin ku gaba, haka nika ganin ku baya gare ni. Sun maƙala, sannan ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda wato ubangijin Muhammadu, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda yake rayuwar Muhammadu take ga ikon shi. Tawili kenan ko? Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda rayuwar Muhammadu take ga hannun shi. Tafwili kenan, an hawala, Allahu alam. Ko ku wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda rayuwar Muhammadu take ga ikon shi, shi ya riƙe da rayuwar Muhammadu. Law ko law ra'aytum, da kun ga ma ra'aitu, abin da ni gani, inda kun ga abin da ni gani, la dhahikitum, da kun yi dariya qalilan kaɗan na, wala bakaitum, da kun yi kuka kasiran mai yawa. Yace na rantse da wanda rayuwar Muhammadu take gare shi, da kun ga abin da ni gani, da kun yi kuka mai yawa, da kun yi abin nan, ko da kun ga ma ra'aitu ko lala hikitun qalilan, da kun yi dariya ya tsino, wala bakaitun kasiran, da kun yi kuka mai yawa. Qalu, sai suka ce wa ma ra'aita ya Rasulullahi, mi ka gani ya manzon Allah? Qala, ya ce ra'aytul jannata wan nar, ra'aytul jannata wan nar. Nan da nake tsaye Allah ya gwada min aljanna, ya gwada min wuta. Basirun bisiril gaibi qabla kiyani. Annabi bai bar duniya ba sai da Allah ya gwada mai komi abin da za a yi tun farkon duniya har ta tashi. Sai da ya sanashe shi komi abin da za a yi farkon duniya har ta tashi da abin da za a yi gobe lahira, duk annabi ya san shi. Eh? A gaibobin nan duk Allah ya sanar sai su. Babu gaibin da annabi bai sani ba kafin ya bar duniya, Allah ya sanar sai komi. Kuma sannan lokacin shi ba gaibi na ba gare shi ai. Abinda a gaibi abin da baka sani ba. To shi annabi Allah ya sanar shi gaibobi, bai bar duniya ba sai da Allah ya sanar da shi duk gaibin da a duniya. Har lahira ma sai da ya ga wuta ya ga aljanna. In ka ji ana maganan gaibi, abin da mutum bai sani ba. Amma shi gare mu shi gaibi, amma shi gare shi ba gaibi ba ne. Ai kowa na da gaibin da ya sani wanda wani bai sani. Dan yanzu kowa shi ɗaya san abin da a cikin aljihu ne. Duk cikin mu. To abin da a cikin aljihu na gaibi, in akwai ma in ba babu. Ni da ni sani. Kai ma ban san abin da a cikin aljihunka ba. Gaibi na abin da a cikin kai ka sani. Allah ya sanar shi ka abin da a cikin aljihunka. To kaga gare ka ba gaibi na ba, amma ni gare ni gaibi na. To dama abin da mutum bai sani ba shine gaibi. To annabi Allah ya sanar da shi, bai bar duniya ba sai da Allah ya sanar shi abin da za a yi duniya har ƙarshen ta har ta tashi, da kuma abin da za a yi lahira. Shi na ya ce musu da kun ga abin da ni gani, da kun ga abin da ni gani, da kun yi dariya ya kaɗan na kun kuka mai yawa. Suka ce ya Rasulullahi, wa ma ra'aita, mi ka gani? Qalu, suka ce wa ma ra'aita ya Rasulullahi, manzo Allah, mi ka gani? Qala, ya ce ra'aytu aljannata wan nar, na ga aljanna, na ga wuta, duk an gwada min su. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا جرير وحدثنا ابن نمير وإسحاق بن إبراهيم عن ابن فضيل جميعا دكان عن المختار عن أنس عن النبي، daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo bi hadal hadisi, da wannan hadisi. Amma walaysa fi hadisi Jurairin wala bil insirafi, shi bai kawo wala bil insirafi ba, wanda muka kawo can, wanda manzo Allah sallama ya ce ni ne limamin ku, kada ku riga ni wajen ruku'i, kar ku riga ni wajen sujuda, kar ku riga ni wajen tashi tsaye, wala bil insirafi, kar ku riga ni kuma wajen sallama sallah, shine insiraf. Al insirafu assalam, sallama sallah. To ga wannan hadisin shi ya ce abin nan shi bai kawo bil insirafi ba, walaysa fi hadisi Jaririn wala bil insirafi, shi bai kawo maganan insiraf ba, ya tsaya can dai kar ku riga ni wajen ruku'i da wajen sujuda da wajen tashi. To ya ce haddathana Khalafun, haddathana Khalaf ibn Hisham wa Abu Rabi'i Az-Zahrani wa Qutaybah ibn Sa'id, kulluhum, dukan su an Hammadin, Qala Khalafun haddathana Hammad ibn Ziyad an Muhammad ibn Ziyad haddathana Abu Huraira qala, ya ce qala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ya khashal ladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himarin. Manzon Allah sallama ya ce ko amma ya kasha bai jin tsoro, bai jin tsoro allazi wannan yarfa'u ra'sahu, wanda ka ɗago kai ne qabla al-imami gabanin liman, an yuhawwila Allahu ra'sahu, Allah ya juyar da wato kai ne ra'sa himarin, ki koma kan jaki, ra'sa himarin. Ga wani ruwaya kuma baya jin tsoro an yi hawilallahu, Allah ya juyar da suratahu suratai surata himarin ta koma surar jaki. Ga wani ruwaya kuma baya jin tsoro an yi hawilallahu wajahahu, Allah ya juyar da fuska ta koma wajaha himarin, kamar fuskar jaki. Kenan wannan ya nuna ana yin azaba ga dukkan wanda ka riga liman wajen abinan ruku'i da wajen ɗaukowa da wajen sujuda da wajen ɗaukowa, za a yi mai azaba, a canza mai sifa, a mai shi suran jaki. Shine manzo Allah ce bai jin tsoro, amma ya kasha bai jin tsoro allazi yarfa'u ra'sahu, wanda ka ɗauko kai ne qabla al-imami gabanin liman, an yi hawilallahu ra'sahu, Allah ya juyar da kai ne shi koma ra'sa himarin, bai jin tsoron haka nan. Haddasana Amru an-Naqid wa Zuhairun Harb. Kenan akwai an yi faɗa ƙwarai, akwai an tsananta wajen rigayar liman. In ka rigai shi ga waɗannan abubuwa ka yi haramun, in kuka yi tare ka yi makaruhi, kamar yadda muka faɗa inda lokacin da ya shuɗe, ku yi tare makaruhi na, ka riga shi haramun na ga dukkan arkanu na sallah. Amma da shiga da hita nan na sallah ka ɓaci. In kuka yi harrama tare ko ka riga shi, sallah ta ɓaci. Wajen hita kuma akwai sauƙi, in bisa ga rakana na ko bisa ga mantuwa ka sallama, liman bai sallama ba, daga baya ka ji ya sallama, sai ka sallama, shikenan. Amma can farko wurin shigowa babu sauƙi, ko da mantuwa ko da gangan ko da rakkana kuka yi harrama sallah tare da liman, to baka da sallah. To a kula ƙwarai da gaske, a kiyaye, a ban musabaka, a bar tsayar da liman wajen sallah, a rinka yin daki daki. Inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, an sanya limami don ai koyi da shi, saboda komi sai yayi ai shine ko sai حدثنا عبد الرحمن تو حدثنا عمرو ko حدثنا عمرو الناقد بابا بينا ba to حدثنا عمرو الناقد وزهير بن حرب قال سنت حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن يونس عن محمد بن زياد عن أبي هريرة قال يا شي أبو هريرة، أبو هريرة يا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya ce ما يأمن الذي يرفع رأسه في صلاته قبل الإمام أن يحول الله صورته في صورة حمار. Babu aminci, ka gani, babu aminci ga wanda ka riga liman sallah. Ma ya amanu, kar ya amince wanda ka riga liman dagowa ko ma ya amanu ne, ma ya amanu allazi, ma ya amanu, kar ya amince allazi wannan yarfa'u ra'sahu, wanda ka ɗago kai ne fi salatihi cikin sallah ta qabla al-imami gabanin liman, an yi hawilallahu suratahu, Allah ya juya da suratai fi surati himarin, amma yake ta surar jaki. Babu aminci, babu aminci. Kuma kar ya amince duk wanda kai haka, kar ya amince wanda ka diga liman wajen ruku'i da wajen sujuda da sauran arkanu na sallah, to kada ya amince Allah ya juyar da sura ta koma surar jaki. حدثنا عبد الرحمن بن سلام السلامي، هو سلامي الجهمي ko الجمحي وعبد الرحمن بن الربيع وعبد الرحمن بن الربيع بن مسلم جميعا دكانسو، جميعا دكانسو عن الربيع بن مسلم. وحدثنا عبد الله بن معاذ حدثنا أبي حدثنا شعبة وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة كلهم دكانسو عن محمد بن زياد عن أبي هريرة دغ أبو هريرة عن النبي دغ النبي صلى الله عليه وسلم بهذا، شي ما zo da hadisi, ya zo بهذا da wannan hadisi. Gaira anna fi hadisin Rabi'in, sai dai bancin, gaira bancin anna fi hadisin Rabi' ibn Muslim, a cikin hadisin wato abin Rabi'un Muslim, an yaj'ala Allahu wajhahu, maimakon an yuhawwilallahu, an yuhawwilallahu wajhahu, Shi abin da ya zo da shi, an yaj'ala Allahu wajhahu, Allah ya sanya ya maida fuska tai wajha himarin, fuskar jaki, maimakon an yuhawwila sai ya ce an yaj'ala. Shine ko babun nahyi an raf'il basari ila sama'i fi salati. Babun nahyi, babin hani, an raf'il basari, ga daga gani sama, ila sama'i, zuwa ga sama, fi salati, cikin sallah. Mutum na cikin sallah ya riga daga idanu ne sama, yana dubin sama. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قالا, sun ce حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن المسيب ko عن تميم بن طرفة عن جابر بن سمرة قال, ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah ya ce لينتهين أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في الصلاة أو لا ترجع إليهم. لينتهين أقوام, wasu mutane, yarfa'una, waɗanda ka ɗaga, absarahum, ganin su, ila salati, zuwa sama, ila sama'i, zuwa sama, fi salati, cikin sallah. To la yantahiyanna, za su bari, ma'ana su bari, la yantahiyanna, za su tuƙe, wai su bari yin haka. Aqwamun, wasu mutane, yarfa'una absarahum, waɗanda ka ɗaga idanunsu, suna ɗaga ganinsu, ila sama'i fi salati, cikin sallah, to la yantahiyanna, su bari, za su bari, su bari, ma'ana su bari. In ba su bari ba kuma, aw koko la tarji'u ilaihim, ya zan wata rana su daga idanunsu, Allah shi ƙwace idanun. In suna yin haka, ya zan idanun ba su komo ba, Allah ya ƙwace gani. To a bari haka nan, in ji annabi. Yace haddasani Abu Tahir ko wa Amrun Sawadin qala, sun ce akbar ibn Wahab, haddasani Laysu ibn Sa'ad an Ja'far ibn Rabi'ata an Abdurrahman ibn al-A'raj an Abi Hurairata anna Rasulullahi, manzon Allah sallama, qala, ya ce la yantahiyanna aqwamun, mutane za su tuke, an raf'ihim absarahum, gabarin daga ganin su, inda du'a, lokacin addu'a, fi salati, cikin sallah, ila sama'i, zuwa sama, aw la tuqtafanna absaruhum, ko kuma Allah shi fisge ganin su. Suna daga idanu sai a karɓe, a hisge ganin nan nasu. Eh, to na to shi kenan. To yayi, to mu aje nan kenan. Babul amri bis sukuni fi salati ko? To shi kenan. Wannan hayya anil isharati bil yadi. To shi kenan. To nan za mu aje insha Allah. Abinda muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah shi yahe mun. Allah shi ba mu lafiya, zaman lafiya da gama lafiya. Allah ya ɗauke mana bala'o'i da musibobi. Allah ya ba mu kwanciyar hankali duniya da barzakh da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.